أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Mun ƙara zuwa wannan channel tamu ta Shaukat Computer domin ci gaba da darasin mu na littafin Duniyar Electronic da Hausa. Yau za mu shiga kashi na 9 bayan dogon hutu da muka je, wanda ba da son mu ba, a sanadiyan wannan ambaliya na ruwa da aka yi, abubuwa da yawa da ya zo kuma ya sassake riƙe mu a bayan tafiyar ruwan ma. Kamar yadda da na yi alkawari, za mu yi practical a kan littafin da ya wuce. Wasu daga cikin kayan aiki na siya, wasu ma duk da babu, na yi iya ƙoƙari na. Insha Allah na ce zan sake fara practical ba tare da irin wanda na yi wa yara na da ba, wato zan yi na musamman, domin shi engineering practical shine engineering. Akwai mutane da yawa suna ba kansu wahala, wato in aka ce ma engineering, ko na electrical ne ko na electronic ne, tunda kwa makaranta haɗe muke yi, EE kenan, electrical and electronic engineering. To theory ba shi ne buƙata ba a duniyar electronic gaba ɗaya. Abin da ake buƙata practical, domin su manya-manyan injiniyoyi da profesoci ma suna faɗa, akwai abin da misali a theory haka zaka iya shi ko zaka kwarance, to amma ka zo practical kuma zai baka kashi. Kai wani abin da zaka ga ɗan kaɗanin, mu ɗauki ɗan auta daga cikin kayan electronic, mu ɗauki resistor guda ɗaya, mu ɗauki LED guda ɗaya, mu samu batir 9 volt wanda da shi ake practical yawanci, ko 3.7. A ce ka zo ka haɗa bisa ga abin da ka karanta a theory, ka cire current nawa yake buƙata, voltage nawa yake buƙata, ya baka accurate abin da ake buƙata na wannan abin da kake da baki, to gaskiya zai ba mutane da yawa kashi. Wani ma ko ka ga hasken bai fita mai kyau ba, ko ya yi over, ko ya kona LED ɗin, ko ya yi wani abu, ko sai ka kawo mita ka sa, current ɗin bai fita yadda kake so ba, da sauransu. To don haka electronic ba cacin baki ba ne. Kai engineering gaba ɗayansa, theory gaskiya ba komai ba ne face cacin baki. Amma me abin yake practical? Practical ba zai yi ba kuma dole na farko sai da kayan aiki. Na kayan aiki kuma ba zai samu ba sai da motsi. To inda yake kashe mu kenan gaba ɗaya, sai ka motsa. Yana buƙatan kuɗi, kuɗi na fitan hankali, balle yanzu yadda dola ya tsadan nan. Kana buƙatan abin da za ka saya babu a nan, kana buƙata online, ina kuɗi? Sannan kuma yana buƙatan haƙuri, juriya, ka daɗe kana yi. Haka su Turawan su kai, domin za a ce ma bulb na wuta ɗin nan kaɗai an yi ɗauki wajen shekara 100 tukun aka zo aka cin masa. Ai kaga kai ma ka san ba ƙaramin abu ba ne an ce ma practical. Wutar lantarki da muke amfani da shi na shekarun da aka ɗauka kafin a samo shi daga DC ɗin ya zama AC, waɗanda suka yi gwagwarmaya suka ɓata rayuwarsu gaba ɗaya, su Nikola Tesla, aikin da suka yi da salwantar da rayuwarsu gaba ɗaya akan irin wannan. To kai in ka zo a cikin wata ɗaya, wata 2, kana so successfully komai yayi kyau, kuma baka son cire kuɗi, baka son motsi, a gaskiya ba zai yi ba. Electronic ba aikinka ba ne. Yauwa, ka je ka samu wani abu kai, musamman ma power, shi ya fi sauƙi, ana ta'amuli da manyan abubuwa. Abin da ya shafi electronic ciwon kai ne zunzurutu a cikinsa da kashe kuɗi. Duk wanda bai yarda da ciwon kai da a daɗe ana yi da kashe kuɗi ba, to kar ya shiga harkan electronic kwata-kwata, ba aikinka ba ne. Ka ɗauki ɓangaren power, ko da makaranta ne, shine za ka yi karatu da sauƙi, shine kashe kuɗinka zai sauƙi, shine kuma bai da ciwon kai. Amma electronic abu ɗan ƙarami ne wanda bai wuce kan yatsa ba, amma za a ce ma abubuwa miliyoyi ne a cikinsa. Kaga dole ba ka ciwon kai. Ɗan ƙaramin abu za a ce ma shi abin a cikinsa kuma abubuwan da suke cikinsa. Saboda haka musamman kuma kayan electronic na zamani. Don haka nan gaba ko da shekara ɗaya zan zauna ban yi practical ko ɗaya ba, to in na tashi yin practical dole sai dai in yi da kayan aikin. Idan ban samu kuɗin da zan siya wannan kayan aikin ba, to gwara in haƙura. Yauwa, sai dai in yi magana na theory haka lokacin da zan zo in yi wa karan kaina. Yanzu wannan ruwan da ya wuce, abubuwa da yawa wanda haka na san su.
Ina mu'amala da su shekaru aro-aro, to amma sun samu matsala, ruwa ya zo ya ɓaɓɓata. Lokacin da na zo na kunce, na ce zan gyara wayannan abubuwan, akwai abubuwa da yawa sun bani ciwon kai. Wani abu ne wanda ka rena shi, baka ɗauke shi bakin komai ba, to amma an kace dole sai na gyara. Idan ma zai wannan ne kawai za ka kamata ka jefa shi shara ma ka sayi wani, amma dai gyarawan akwai wani alfanu a ciki. To tun da ruwan nan ya wuce, wasu abubuwan Allah ya bani sa'a na gyara su sun tashi. Wani lokacin ma na ce ɓaciwan nasu ma ya zama mun kaman alheri saboda ilimin da na ƙara samu a kai. Dama haka ake so, duk lokacin da kai tuntuɓe ya zama ka ɗauki wani ilimi a wannan tuntuɓen naka, musamman kai da kake so ka zama injiniya. To wato yin asaranka ko lalata wani abinka ko kuma faɗuwanka ko tuntuɓenka shi ma wani ilimi ne. Saboda haka a gaskiya masu son practice, aiki ne, aikin kuɗi, kayan aiki, musamman ma kayan aiki irin wanda ni ba yabon kai ba nake nuna muku. Za ka samu wato wani abin aka ce ma, aka faɗa ma kuɗinsa, za ka ce anya ni da nake sayan ma ina da hankali kuwa? Me amfanin ma in sayi wannan abin? Me zai kawo min misali? Kaga za ka ɗauki kuɗinka kai ta asara, kai ta sayan abu. Wani abin ma sai ka saya ba zai maka abin da kake so ba, ko kuma wani abin sai ka saya ka kashe kuɗin, kuma sai ka buƙaci wani wanda yake da wani miza da babu a jikin wannan ɗin. To kaga dole sai ka cire kuɗi, sai ka yi haƙuri, sai ka yi kaza. To kamar yadda na faɗa, nan gaba theory zai iya zama shine fi sabilillahi, sadaka sadak. To amma kuma in zan zo practical, to sai lokacin da na shirya in sayi abin, ko shekara zan yi, to ba zan biye wa mutane a yi kaza a yi kaza ba. In na samu dama kawai zan yi, in kuma ba da abin zan haƙura lokacin da na siya in yi sa. Wannan shine abin da na yanke. Yau za mu shiga littafi na tara, wanda shi ma akwai abubuwa da yawa, domin za ku ga wato za mu yi magana ne akan sensor. Kuna ganin gashi nan sensor kala daban-daban. Bayan mun yi magana akan sensor, kuma za mu yi magana akan actuators da sensor tare suke tafiya, ko me bambancin su, kamar yadda kake gani a nan wajen. To wannan a takarda na tara insha Allah. Na 10 dama mun ce practical zalla za mu yi ta yi a ciki, amma practical ɗin zai iya zama special ne. To wannan takarda na tara a shine insha Allah theory mu zai kare, sai dai kuma lokacin da muka shiga kuma digital electronic, domin wannan ana kiransa ɓangaren da muka yi gaba ɗaya analog electronic. To daga baya za mu zo mu yi digital electronic. To wannan shine menene sensor. Sai muka ce yanzu duniya ta cika da sensor. Rayuwar yau da kullum za mu ga ko ina cike ke da na'urori. Alhamdulillah. Na'urori masu aiki da kansu kamar wuta, masu kunnuwa da kansu, masu kunnuwa da kasuwa da kansu, kamar na'urar gwada yanayi. Alhamdulillah. Kamar yadda gashi nan dai har yanzu mara mara, zazzaɓi zazzaɓi, abubuwa dai gashi nan yana ta yi mana wannan. Sai muka ce a na'urar gwada yanayi da na'ura mai gane hayaki ko gas da sauransu, waɗannan duka suna amfani ne da sensor. Ma'ana da wuya yanzu a cikin kayan wuta irin na zamani ka samu wanda bai da sensor. Sai muka ce don haka dole mu fahimci sensor yadda ya dace domin mu yi amfani da shi wajen ƙera kayan wuta mai amfani da sensor. Don haka bari mu san wani abu daga cikin sensor kamar haka. Gaskiya kamar yadda na faɗa, sensor yanzu suna da yawa, da yawan gaske. Babu wani kayan wuta na zamani wanda yanzu kaga baya amfani da sensor. In dai kayan wuta ne haɗaɗɗe haka, to da wuya daidai da tocila da zaka kunna, daidai da sola na kan hanya da ake zuwa a sa wani cikin anguwanni, zaka ga akwai sensor wanda dare zai kunna da kansa, da rana ya kashe kansa, Idan ka zo wajen ya yi haske, ya yi bright, idan ka yi nisance shi ya yi dim da sauransu. Sai muka ce, to, what is sensor? Menene sensor? Yanzu ba mu isa mu ce za mu yi magana akan sensor gaba ɗaya ba, amma taƙaice a gurguje, menene sensor? Ga definition nasa a Turanci: A sensor is a device that sense or detect when something is changed or when something touches on it. The sensor takes input from external forces and convert it into an electrical signal in the form of voltage. Me ma'anan wannan? Za mu ga fassaransa a ƙasa. Sai muka ce there are numerous type of sensors, be light sensors, sound sensors, pressure sensor, moist sensor, heat sensor, gas sensor, speed sensor, temperature sensor, touch sensor, motion sensor, gyro sensor, infrared sensor, etc. Out of these sensors are classified as active, comma, passive, comma, analog and digital sensors. Full stop. A taƙaice wannan me yake nufi? Sensor shine wani na'ura wanda yake taimakawa wajen gane dukkan wani canji da yake faruwa a ɗabi'a. Dukkan canji na zafi, na sanyi, na motsi, na yanayi, na duhu, na hayaki, na motsi, na nauyi, na rashin nauyi, wannan duka sensor zai iya ganowa, sai ya yi converting nasa zuwa ga electrical signal ya nuna ma abin da ake nufi physical. Sai muka ce kamar na a matsewa ko ƙarfi ko wutar lantarki, kamar current ko kuma kowane irin makamashi. Wato za ka ga kamar yadda muka faɗa a nan, shi sensor aikinsa abin da ɗan adam ba zai iya jinsa ba, ba mamaki haka a jikinsa, ko kuma abin a ɓoye yake, ko kuma yanayin abin kaɗan ne sosai, to sensor zai iya jinsa. Shine ma'anan sensor ɗin, kalma ne na Turanci, mai jin wani abu, wani abin da kunnenka ba zai iya ji ba, to sensor zai iya jinsa. Akwai abin da hancinka baya iya ji, sensor zai iya jinsa. Akwai abin da idonka baya iya gani, sensor zai kalle sa, kamar wutan infrared wanda ake cewa a jikin kowane ɗan adam, in dai mutum mai rai ne ko abu ne jiki haka, kaga duka akwai IR a jikinsu. To idonka kai baya iya gani, amma sensor zai iya kallonsa. Wutan da muke kallo a jikin remote control da muke a kunna TV da shi ko wani abu, wutan da idonka baya iya kallon wannan globe din, wutan da yake jikin LED din, amma sensor yana iya kallon sa. Sensor jikin TV ko receiver, kana mika masa kana danna shi zai kalla, amma idonka kai ba zai iya kalla ba. Irin wannan da yawa. Akwai irin me abin nan, a misali a ce maka a stethoscope haka na likitoci, zaka ga abin da kunne haka ba zai iya ji ba a jikin ɗan adam, amma kana sa a kunnen ka kai zaka dinga jin abin manya-manya. Speaker da zai ɗauki abu ya kai nesa, ko kuma mu ce bari mu zo ɓangaren sensor haka sanannu, abubuwa da irin wannan da yawa. To shi sensor zai gano wani abu ne wanda yake a ɗabi'a, wani canji da yake a ɗabi'a zai gano sa, sai ya cire maka output ɗin ta inda abin da za ka iya ganewa. Sannan muka ce akwai sensor iri da yawa yanzu a zamani yanzu. Akwai light sensor, sensor na haske, mai gano haske. Kaga ko a jikin solar da muka faɗa, za ka gan akwai haske, sensor zai hana kunna wutan solar ko street light. Lokacin da aka ɗauke kuma sai ce mara to duhu ya zo, sai ya kunna. Akwai sound sensor mai gano murya da yanayin ƙarfin murya. Akwai pressure sensor mai gane yanayin ƙarfin abu, ko dannewa ko matsewa. Akwai moist sensor na wato yanayin danshi ko bushewa da sauransu. Akwai heat sensor na gane zafi. Akwai gas sensor na gane abin da shi ba jiki yake ba, gas dai sananne ne ko da Hausa ko da Turanci. Akwai speed sensor wanda yake gane yanayin sauri ko gudu. Akwai temperature sensor mai gane yanayin zafi ko yanayin duniya. Akwai touch sensor wanda yake gane yanayin taba abu, daga ka taba zai iya fahimta. Akwai motion sensor wanda yake gane yanayin tafiya da wucewa da motsi, kamar irin kyamara da kwanaki muke nuna, ko a ce security camera ko Ko mu ce WiFi camera, za ka ga yana da motion a jikinsa, sensor. Lokacin da ka kunna shi a cikin application nashi, mutum yana zuwa sai ya dinga bin mutum, yana bin mutum. Akwai motor a ciki wanda yana murɗa abin nan ɗin, shi kuma wannan sensor zai dinga cewa ka bi shi, ka bi shi, ka bi shi, ma'ana gwargwado dai 360 degree, ko kuma mai ce misali a 355 degree, dan ba zai juya gaba ɗaya 360 ba. To duk inda ka wuce zai bi ka ya ɗauke ka. Kaga wannan duka albarkacin sensor ake yi. Muna da gyro sensor, irin za ku ga a jikin wayan mu muna da shi. Waya za ka iya juya shi haka, sai ka ga nuna ma abin a kwance. Kai haka sai nuna ma a tsaye, ba tare da kai ka taba screen din ba. Kawai yanayin yadda screen din yake juya ma kawai zai ji, zai gane kana son fa haka ne, kana so ka riƙe wayan a kwance ne ko a tsaye. Akwai infrared sensor, wanda shi ma a jikin misali ko WiFi camera akwai. In dare yayi za ka ga waje duhu, ko a cikin kabari ka sa shi kuma shi zai iya kallo, albarkacin menene? IR ɗin nan, etc da sauransu. Out of these sensor are classified. Bayan haka ma sensor akwai rabe-raben sensor. Akwai active sensor, wanda za mu zo kansa mu ji me active sensor. Akwai kuma passive sensor, sannan akwai analog sensor, akwai kuma digital sensor. To duk za mu zo mu ji su insha Allah. A nan sai muka ce a rabe-raben sensor. Shin sensor ya rabu kashi nawa? Number one, sai muka ce akwai active sensors, akwai passive sensors, akwai analog sensors, akwai kuma digital sensors. To menene active sensors? Active sensors are the type of sensors that produce output signal with help of external excitation supply. The own physical properties of the sensor varies with respect to the apply external effect. Idan aka ce sensor da ake kiransa da suna active sensor, shine a the type of sensor, shine wani irin sensor that produces output signal, yana cire signal nasa, mana ya kunna kansa ya fitar da abin da ake so bayan ya ji, with help of external excitation supply, amma sai an sa masa wuta. Irin wannan sensor zaka ji sai an sa mar batir, sai an kunna shi da kaza, 9 volt ne, 3 volt ne, 12 ne, menene, sai ya ɗauki wani abu tukuna zai kunna kanshi ya cire. Ana kiransa active sensor. The own physical properties of the sensor, wannan ɗabi'un wannan sensor ɗin, varies, yana canzuwa, with respect to the apply external effect, gwargwadon yadda ya samu abin da ya samu daga waje, ko na wuta ko na wani abu, to zai dinga canza shi gwargwado. Therefore, it is also called a self-generating sensor. Don haka ne ma ake kiran irin wannan sensor da suna self-generating sensor. Generate sensor mai fitar da abu da karan kansa, shi active ne, shi da karan kansa wato yake sarrafa kansa ya samu wani abu na external. Sai muka ce da Hausa active sensor shine sensor da baya aiki har sai an bashi wani wuta na musamman daga waje. Misalin sa shine kamar LVDT da strain gauge. Za mu zo mu ji su wane ne wannan sensor din a ƙasa. To kaga su sai sun samu wani wuta tukuna suke amfani. Akwai sensor da shi baya bukatan wani wuta, kawai zai amfani. So shine passive sensor. Passive sensors shine da Hausa gashi mun rubuta passive sensor. Passive sensors are the type of sensors that produces output signal without the help of external excitation supply. They do not need any extra stimulus or voltage. Shin aka ce passive sensor wani nau'i ne na sensor da shi yake iya ba da output nasa ba tare da taimakon wani wuta na waje ba. Baya bukatan wani wuta ko wani voltage, haka kawai shi kawai yake sarrafa kansa ko yake aiki. Passive sensor shine sensor wanda yake yin aikinsa ba tare da bashi wuta daga waje ba. Misalinsa shine thermocouple. Thermocouple wanda ake auna yanayin abin nan, yanayi na sanyi ko zafi ko wani abu. Kaga shi baya bukatan sai ka sa masa batir 9 volt, 3 volt ya kunna kansa. Kawai abin da ya ji din shine zai sensing ya nuna ma wannan. Muka ce wanda yake aikinsa in gwargwadon zafin da ya ji. In ka sa a waje mai zafi sai ya sensing kawai ya nuna ma. In a waje mai sanyi ne zai wannan, baya bukatan batir ko wani abu, sabanin sauran sensor da sai ya samu wuta zai fara aiki.
Sai muka ce abu na gaba kuma digital da analog sensor, me bambancin su? Kamar yadda kake gani a cikin wannan hoton, ɓangaren nan zaka ga gashi nan, wannan shine ake cewa analog sensor, wannan kuma fa digital sensor. Sai muka ce analog versus digital. Kun ga ga tambarin digital, on off, on off, ko kuma 1010, wannan kuma fa analog. To analog ya zama zamani na da, to amma akwai amfaninsa wanda ɗauriya akan digital. Digital shine na zamani. Kowanne akwai mizansa, wato kowanne yana da wani alfanunsa da wani wato darajansa akan ɗan uwansa. To nan ma yadda kake gani nan, gashi nan digital sensor ne, nan kuma analog ne. To me bambancin su? Analog sensor: An analog sensor is a sensor that senses external parameters like wind speed, solar radiation, light intensity, etc., and gives analog voltage as an output. The output voltage value may be in the range of 0 volt to 5 volt. Logic high is treated as 1 in bracket 3.5 volt to 5 volt, and logic low is indicated by 0 in bracket 0 volt to 3.5 volt. Idan aka ce analog sensor, shine sensor da yake gano wasu abubuwa na kayan wuta, parameter mun faɗa baya, dukkan wani abin da yake nuna ma ƙarfi da inganci da aiki na wannan kayan wutan shi ake cewa parameter. Voltage kaza yake so, current kaza yake so, yana da aiki kaza, yana da lux kaza, yana da waye kaza. To zai gane wani parameter like wind speed, kamar na wind speed, irin abin da muke cewa wind, ma'ana akwai solar, abin da yake ba da wuta kamar solar yake, amma shi yana amfani da a wannan ne, yana amfani da menene, iska. Irin na ƙauye zaka gana in iska ya waina propeller nasa, shi kuma sai ba da wuta. Da kafin solar ya zo ana amfani da shi, yanzu da solar ya zo sai ya buge shi. Duk da yanzu ma ana amfani da shi a wani waje, to amma sai dai tsadansa da kuma inda babu iska ba za ka iya amfani da shi ba. Sannan kuma sai ka ɗaga shi sama, saboda a cikin gidaje ne ba zai yi ba, yana buƙatar iska. Saɓanin solar, shi ko a ina ana aje shi, shi ne ya buge sa. Ko kuma solar radiation kaga, ko kuma light intensity, yanayin ƙarfin wuta ko haske da sauransu. Wayannan duka menene su? Su analog ne, ba digital ba ne, analog ne. Suna iya karuwa ɗan kaɗan su ragu ɗan kaɗan sauransu. And gives analog voltage, sai su ba da analog voltage as an output, a matsayin output. The output voltage value may be in the range of 0 volt, kuma output nasa zai iya zama 0 to 5 volt, har zuwa voltage 5. Ma'ana zai iya zama 0 ko kuma 0.2, 0.3, 0.4, 0.5 har zuwa 5 volt. Kaga sabanin digital kenan. Shi digital ba haka, digital ko ya zama 1 ko 0, ba point a cikin digital, ko 1 ko 0, 1 0 1 0. To shi wannan fa kaga tun daga 0 za a iya samun point kaza, point kaza, point kaza. Daɗin analog kenan. To sai ce logic high is treated as 1, 3.5 volt to 5 volt, and logic low is indicated by 0, 0 to 3.5. Kaga shi yana fara high din, zai je har 0.1, 0.2, 0.3, ma na an voltage ne ma. Shi analog zai iya nuna ma 0.1 volt, 0.2 volt, 0.3 volt, har ya zo 1 volt, kuma daga nan ya je har a 5 volt. To amma a digital ne fa, kawai sai dai ya nuna ma 1, daga 1 sai me? Sai 0, sai 1. Ko da ka kalli point kaza, point kazansa da na analog, misali da za ka ɗauki multimeter, in ka ɗauki multimeter digital da multimeter analog, yadda multimeter analog zai nuna ma abin yadda yake ko kaɗan ne, wannan daban ne da na digital, saboda digital 101010 ne. In kana bukatan accuracy, afwan, Afuwan, kamar yadda nake faɗa, har yanzu dai gashi nan mura da sauransu. Alhamdulillah. To, digital sensor da analog, komai ma digital da analog, inda accuracy ne, gaskiya abin nan analog ya fi. Shi yasa irin mutanen da sun fi sanin shi kuma sun fi yadda da shi. To amma digital din da kansa yana da wani mizansa. Shi ma za ka iya samu ya baka accuracy abu, amma irin wannan abin da kake bukatan yana da tsada. Yawa aikin da abu analog zai maka da saukin kuɗi ya baka dukka mai kyau, to in ka ce na digital kake bukata, ba ƙaramin kuɗi za ka cire ba. To, mu zo kan digital sensor. A digital sensor is an electronic or electromechanical sensor that produce an output. This is an output of discrete values, zeros and ones. These sensors helps in digitality converting and transmitting the data. It helps in measuring pH value, conductivity, oxygen, etc. Discrete value are often called digital signal, binary number in digital communication. Digital sensor ba kowane irin sensor ba ne face sensor ne electronic tsantsa, ma'ana mai aiki da wuta, ko kuma electromechanical. In aka ce electromechanical, abu biyu aka hada: akwai bangare na mechanical a jikinsa, akwai bangare na electronic, ma'ana akwai wani bangare na motsi, akwai wani bangare kuma na electronic. That produces an output of discrete value, shine ya ma bracket sai ya ce ma zeros and ones. Shi output nasa yana bayarwa ne da zeros kawai, ko dai ya zama 0 0 0 and ones, ko 1 1 1 1 kawai. Wannan shine value sa. Ba wani 0.1, 0.2, 0.350 a babu wannan, ko dai ya zama 1. Shi yasa kayan wuta a farko farkon karatunmu mun nuna ma a tambari, in ka kalli ko a switch, inda aka sa 1 ma'ana kunnawa ne, inda aka sa 0 kashewa ne, digital kenan. 1 kunnawa, 0 kashewa. To a digital haka komai yake. Irin ko wanda suka yi karatun kwamfuta haka za a ce ma 1 and 0. This sensor helps in digitality converting. Shi kuma yana converting din abin da ya shafi kawai digital, abin da yake ta'amuli da nambobi, and transmitting the data, sai ya aika sakonsa. It help in measuring pH value, conductivity, oxygen da sauransu. Sannan kuma yana aune-aunen wato abin nan masu ƙarfi, ƙarfin wuta masu ƙarfi, ko kuma haɗuwan wuta ko haɗuwan layi, ko kuma oxygen. Oxygen dai ban san me za a ce, oxygen dai oxygen ne a sananne ne. To wannan duka aikin digital sensor, ko irin oxygen da muke amfani da shi, ko irin oxygen na misali wanda a asibiti za a tattara, duk dai abu ɗaya ne. Sannan conductivity, lokacin da muke magana akan a wannan duk mun faɗa, muke magana akan menene, multimeter. Discrete value are often called digital signal. Wannan value da ya baka din, wannan wato irge ko nambobi da ka samu din, yawanci ana kiransa da suna, ko kuma asali ana kiransa da suna ma, sai aka sama bracket aka ce binary number. Shine a yaren computer ko kuma in digital communication, a yare na communication ko na computer ko na sadarwa, an kaji an ce binary number, shi ake nufi 01 01 01 kawai, kashewa da kunnawa, kashewa da kunnawa shine shi, ba wato ba tsaka tsakiya, ko dai a mace ko dai a kunne, shine digital. To yanzu za mu ɗauki type of sensors, ire-iren sensor. To ya kamata mu dakata a nan. A darasi na gaba sai mu ɗauki ire-iren sensor ɗin mu yi bayani a kansu insha Allah. To wannan darasin yana zuwa ma ne a channel damu ta Shawkat Computer. Wannan kuma shine littafi na tara. Idan ba ka da littafin, kamar yadda muke faɗa, muna turawa a group, za ka iya samun PDF. Sannan kuma ka je kan channel namu ka yi subscribing, kai ma ka zama ɗalibin makarantar. In baka yi ba, sai ka jira sauran karatuttukan mu. Wassalamu alaikum.